Shin me zaki ce dangane da wannan zaɓe?
Eh to, gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da ganin na cikin wannan wuri, kuma na ga yadda suke tafiyar da abubuwan. Gaskiya alhamdulillahi, ana yin shi bisa tsari kuma da yadda ya kamata. Kuma ina musu fatan yadda aka fara lafiya za a watse lafiya.
Wannan sana'a sana'a ce wadda aka ganin maza sun cika yinta. Shin ke ma ko kina sai da waya?
Sosai ina sai da waya. Saboda duk lokacin da na siya waya, idan na ji ina da ra'ayin canzawa, nakan kai in siyar a farashin da nake so ko nake ganin ya dace, in kuma canza da wata. To ka ko ga na zama mai siyan waya da siyarwa.
Mata suna cikin gidaje suna sana'o'i da dama. Shin ya kamata a ce su ma mata suna irin wannan sana'a ta waya cikin gidaje?
Eh, sosai ku, sosai ko, ƙwarai kuwa. Domin sana'a ce wadda tsaftatacciyar sana'a, kuma sana'a ce wadda take kawo bawa ɗaukaka a duk lokacin da Allah ya sa ɗaukaka shi ta nan gefen take. Babu laihi, ban kuma ga wani abu na rashin dacewa ba ga sana'ar waya ga 'ya mace, ya Allah mata aure ko budurwa. To gaskiya sana'a ce mai kyau, kuma ba laihi ba ne in mace ta yi shi.
Yanzu idan za a baki dama kenan, za ki shiga wannan sana'a da mudu?
Sosai da gaske, da gudu sosai zan iya sana'ar waya, saboda sana'a ce kamar yadda na gaya maka wadda kusan ita ce garkuwar rayuwar duniya yanzu baki ɗaya. Saboda idan babu waya babu rayuwa, idan akwai waya akwai rayuwa. Saboda kusan rayuwarmu gaba ɗaya yanzu ta koma akan harkar mobilization, harkar waya. To sana'ar waya kusan idan zan lissafo sana'a ɗaya zuwa biyu, idan na kawo sana'a abinci, sana'a lafiya, to kusan ina iya sa sana'ar waya ta zamo ta uku in bata zamo ta biyu ba.
Shawara za ki ba gwamnati?
Gaskiya to gaskiya a matsayina na 'yar jihar Zamfara kuma mai son ci gaban jihar Zamfara, ina mai ba jihar Zamfara, ko in ce gwamnatin jihar Zamfara, shawara a matsayin ta gwamnati wadda take kullum na ƙoƙarin amsar ƙorafe-ƙorafe da kuma kukan talakawarta, da ta ƙara ma wannan ƙungiya ƙwarin gwiwa domin cimma nasara fiye da wadda take ciki yanzu ta kowane irin fanni da take buƙata. Masha Allah, kamar irin ta fannin tsaro, ina ce tsaro ina nufin wasu su suna samun issues na siyan wasu wayoyi da waɗanda ba su kamata ba, wani kuma yana da experience akan abin amma bai da isasshen jarin da zai iya tsayawa da kan shi har ya ga ya zama wani abu, wanda kuma wannan abu ne wanda zaka kuma mafi akasari kusan matasa ne wanda suna buƙatar ƙwarin gwiwa sosai, musamman support daga gwamnati. Na ce support, ina neman tallafi wanda gwamnati za ta iya ba su domin su kai inda wasu jihohi suka kai ko mu ma su ma insha Allahu. Gaskiya sosai, alhamdulillahi. Sannan daga ƙarshe ina kira ga 'yan takarkari, tun daga waɗanda za su aje har waɗanda suke nema yanzu, su sani cewa duk wani abu da ake yanzu cikon umarni ne kawai ake. Duk wani abun da za a yi, Ubangiji ya riga ya daɗe da yin shi. Kana iya fitowa takarar ciyaman, kana da vice a umbrella ka gaba ɗaya, kana da candidate, to yana iya yiwuwa Allah ya baka ciyaman ya ɗauki vice daga wani wuri ya ba da shi. To abin da nake kira gare su shine kowane lokaci ku sani kun hito ne ko sun hito ne domin yi ma al'umma hidima. Kada su sa wani personal interest, ma'ana ɓoyayyen ra'ayinsu akan su zama tsintsiya guda maɗaurin ki ɗaya. Su yi don Allah, su bari don Allah. Su sani sun hito ne domin ci gaban al'umma, ba wai ci gaban 'yan wayoyi ba ne kaɗai. Ci gaba ne suka hito don su samar ma jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma muna fatan insha Allahu za su iya ƙoƙarin su domin kawo wannan ci gaba.